Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Kuma Kan Masheƙiya, wanda Sa'adat Jafar da Libat Jega suka wallafa shi. Kashi na biyu. Tun da suka gama breakfast take ta Allah Allah ya ce zai fita ya dawo, ko ta samu ta kira Munir. Kwana biyun nan da ba su yi magana ba sai jin take wani iri. Gani tai ya koma falo ya kunna TV game da miƙe ƙafa a kan kujera. Ta ɗan matsa jikinsa kaɗan ta ce, tana sunkuyar da murya, "Honey, ba za ka leƙa ka ga Hajiya da jiki ba?" Hajiya matar mahaifinsa, kasancewar mahaifiyarsa ta rasu tun mahaifinsa na da rai. Ya muskuta, "Gaskiya ne, kuma ya kamata in je ɗin, tunda tun shigowata ban leƙa ba, duk da muna waya da su Hamza suna sanar da ni halin da take ciki." Ta ce, "Gaskiya kam ya kamata ka je, kada su yi wani tunanin kuma." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Babu ko wuya, kin san halin 'yan uba, yanzu sa fassara ka." Ta mirgina masa kai tana kashe masa idanu. "Da kin shirya mun je tare ai, in ya so daga nan sai mu biya ki shopping abin da baki da shi, dan ina tunanin gobe zan wuce Lagos wurin wasu kayana da suka iso, daga nan na zarce Germany, so zan kwana 2 sosai wannan tafiyan." Wani daɗi ta ji a ranta, don dama abin da take son ji kenan, amma kuma bata ji daɗin jin tare za su fita ba, don har cikin ranta tana son jin muryar Munir, to amma don kar ya gane ta sai ta haɗe rai ta ce cikin ‘yar shagwaɓa, "Honey, amma tare za mu fita ko?" Ya yage baki yana jin daɗi har ƙasan ransa yadda ta yi masa ɗin, ya ce, "A'a, lokaci tukunna." "Lokacin me kuma?" "Lokacin da za mu tafi tare mana." Ya ce yana kallon ta da idanuwansa. Ita ma kallo mai tattare da sigogi kala-kala ta shiga jefa masa. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya janye nasa yana tashi. "Tashi mu je mu shirya don Allah, idan na biye ki wannan ƙaunar ba ta ƙarewa." Mutumin nan akwai maye, ta ce a ranta, a fili kuma sai ta ce, "Ya za a yi ƙaunar ka ta ƙare a cikin raina? Idan har haka ta faru to na mutu kawai babu ni." Ya ji daɗi ƙwarai da alama yadda take fuskantar sa tana nuna masa hakan, yana jin daɗi sosai. Ya ce, "Shi yasa a duk inda nake hankalina yana tare da ke. Ke ba fa da son raina nake tafiya na bar ki ba, in son samu ne mu ta zaman mu a nan." "Ka kashe ni wallahi, ga saurayi ɗan gaske in tsaya ka kashe ni," ta yi magana a cikin zuciyarta. Jin hannunsa kawai ta yi ya sunkuce ta baki ɗaya ya yi ciki da ita. Shi ya hana ta kai ƙarshen wasiƙar jakin da take karantawa a ranta. Tare suka fito kowannensu cikin shirinsa. Da gidan hajiyarsu suka fara kafin su wuce tsadaddan shopping mall. Idanunta rufe ta shiga jidar kaya, wasu ma bata san me za ta yi da su ba. Tana yi tana mita a ranta na yanda ya ƙi barinta ta sarara ko ta samu ta yi wayarta. Kashegari Hafiz na fitowa dining ya wuce, already breakfast ɗinsa na nan shirye, karyawa kawai yayi ya sa kai ya fice. Ita kuma Amra tana wurin wanka, da sauri ta fito jin tashin motarsa, so take ta tambaye shi fita zuwa gidansu, amma kuma ya wuce. Waya ta ɗauka ta kira shi, daman dai bai mata shamaki da fita. Hafiz dai matashin saurayi ne da ke da shekara 29 a duniya. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa tun da jimawa. Shi ke ɗaukar nauyin mamarsa da kuma ƙannensa mata guda biyu, Sabi da Hafsa. A halin yanzu aikin banki yake yi da kuma aikin da yake yi na ɗawainiyar gidansu, don shi ne ma mataimakin manaja. Ya haɗu da Amra ne lokacin da ta zo complain a bankin na ta yi transfer kuɗi bai je ba, kuma an mata deducting. Daga wannan lokacin suka fara soyayya da ita har ta kai su ga aure. Gidansu Amra ɗin ma masu kuɗi ne sosai, don kuwa yaran gidan tsadaddiyar rayuwa suke abinsu. A lokacin da Hafiz ya fito neman auren Amra, ba wanda ya san yana neman mata, don a ɓoye yake yin abinsa. Sai bayan an yi aure da shekara guda sannan abinsa ya fito fili. Tashi Amra ta yi ta shirya zuwa gidansu, tana fitowa Ta tuna motarta babu isasshen mai. Dubawa ta yi ta gani ko da zai kai ta gidan. Kacar dai ta samu tana zuwa bakin gate ɗin motar ta tsaya. Bayan ta shiga gida ne ta gaya wa abbanta ya cika mata motar, saboda kusan wata 3 kenan ba a yi mata biya ba. Duk da dai aikin nata daga gida take yin sa. Hajiyarsu ce ke cewa, yanzu ke Amra, shi mijin naki ba zai iya miki full tank ba har sai kin zo gidanku? Anty Halima ta ce, Hajiya, ina fa zai mata tunda ko lokacinta bai da. Hawaye ne suka fara ciko mata a ido. Ta ce, wallahi Hajiya, baƙin cikin Hafiz zai kashe maku ni. Don Allah ni dai in kuna so na ku raba ni da shi. Ta ya za a yi mu raba ki da shi ‘'yar nan? Ko ma meye ai shi mijinki ne. Hajiya, shi fa yanzu ko kunyata baya yi. A gabana yake wayarsa da ‘'yan matansa na bariki. Wallahi ba don kin rantse ba akan kar in yi yaji, da tuni na bar masa gidansa. Haka nan za ki ta haƙuri har Allah ya kawo maki mafita. In yana da rabon shiryuwa zai shiryu, in kuma baya Allah ya raba auren in shi ne mafi alkhairi. Amin wallahi. Da ya je can ya kwaso ciwo ya zo ya liƙa min. Waɗannan maganganun da suke yi ranta baya mata daɗi. Ba ta daga cikin matan da ke kwaso zancen mazajensu su kawo gidan iyayensu, sai dai ita ba yanda ta iya tunda al'amarin Hafiz kowa ya sani, ba zancen ita ta ɓoye. In ta samu ta zo gidansu ne take ɗan jin sauƙi. Yau kam Hafiz a wani club ya yada zango, don akwai wata yarinya da aka bashi labarin ta kan cewar ta ƙware wurin kwanciya. Idan namiji ya kwanta da ita bai iya ƙyale ta saboda daɗin da ke gare ta. Sai dai kuma da ta kwanta da namiji sau ɗaya ba ta komawa harka da shi, wai ita policy gare ta. Yana shigowa club ɗin don an bashi labarin nan take zuwa, daga nesa ya ɗan zauna yana ta raba idanu ko zai hango ta. Sai da ya share kusan awa 2 zaune har ma ya cire ran ba za ta zo ba, sai kawai ya hango ta. Tasowa ya iso kusa da ita tare da cewa, amincin Allah ya tabbata ga wannan kyakkyawar sura. Kallonsa ta yi irin up and down ɗin nan, ta ce, lafiyarka kuwa malam? Murmushinsa da ke kashe ‘'yan mata ya yi sannan ya ce, sunanki Saima Baby, sai dai kuma tarihinki ba wanda ya sani. Ba ki ba wa kowa contact ɗinki, sai dai ki ba mutum time da venue inda za ku haɗu. Akwai ki da cika alƙawari, sai dai kuma sau ɗaya kike mu'amala da mutum. Ni kuma ina son wannan mu'amalar, ko za mu gwada? Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Ita kanta Saima Baby Hafiz ya shiga ranta, sai dai kuma za ta ja ajinta tamkar yadda ta saba. Za ta wuce ta bar shi sai ya jawo hannunta ya ce, idan har ban yi nasara a kan wannan ba, tabbas ba zan yi give up ba. To ina ga sai dai ka sake trying. Ta wuce tana kaɗa masa baya. Tabbas Saima Baby akwai kyawun halitta gaba da baya. Wannan kyawun nata ne ma yake sake rikita mazan barikin, sai dai wanda ya san a ran shi gare ta sosai in yayi sa'a ta ba shi lokaci da wurin da za su haɗu, kuma ita ba ta harka da ƙananun 'yan bariki sai masu ɗauɗar wato kuɗi. Da takaicin rashin samunta Hafiz ya koma gida. Amra baiwar Allah har ta yi bacci. Bakinsa ya taɓe ya shige bayi kawai. Tun da sassafe Alhaji Sagir ya kammala shirinsa saboda flight ɗin 9 yake so ya bi zuwa Lagos. A tare suka shirya kamar yadda suka saba, ranta fes cike da jin daɗi har ta gama taimaka masa ya shirya tsaf. Kamar kada ya tafi ya bar ta haka yake ji. Ko kuma ya ɗauke ta su wuce tare kawai. Ya dube ta, ƙaunarta na ƙara shigarsa ya ce, baby na, gaya mini idan na tafi za ki kewata? Ta yi far da idanu cikin jan hankali ta ce, faɗi ɓannatar da baki ne, kwana fa 2 kawai kai sai na ji kamar an tsunduma ni ma aljanna, amma yanzu sai nake jin ƙunci game da baƙin ciki, ina jin zafi a raina kamar na bi ka ka tafi da ni. Ni ma haka nake ji matata, sai dai kuma hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ka haƙura da kasuwancin nan mana ka zo mu zauna tare. Ya yi ‘yar ƙaramar dariya, sai mu ci me? Mu cinye junanmu. Wannan karon dariya ya yi sosai har da ƙwalla, sannan ya matsa ga dressing mirror ya jawo turare ya shiga fesawa a jikin ɗaya shaddar da ke jikinsa ya ce, Ai ba za ki iya ba yarinya. Sai dai ni in cinye ki, amma ke ni kam ai na yi maki yawa. Dariyar ita ma ta yi, ta matsa ta rungume sa ta baya, tana haɗe hannayensu wuri ɗaya gami da wasa da yatsun hannun nasa. Ta ce, yanzu idan ka tafi za ka ɗauki tsawon wane lokaci? Ya juyo da ita suna fuskantar juna ya ce, ki yi haƙuri, ba na so na ce miki ga lokacin na zo kuma ban samu dawowa ba. Amma dai wannan karon za ka sanar da ni idan za ka dawo ko? Da sauri ya ce, sosai ma, ina son shiri sosai fiye da wanda aka yi mani wannan karon. Ta yi ‘yar dariya sannan ta ja hannunsa suka bar ɗakin. Dawowarta kenan daga raka sa direbansa ya tafi kai sa airport. Da tare za su tafi, amma sai ta samu ta zille. Ta yada zango a falo tare da lalubo layin Munir da ta saka shi blacklist saboda kada ma ya kuskura ya kira ta suna tare da Alhaji. Dukkansu suka sauke wata doguwar ajiyar zuciya kusan tare kafin daga can ya ce, ya tafi kenan. Ya tafi yanzu haka yana hanyar airport. Ya sake cewa, amma dai mutumin nan ya ƙware ni da yawa. Haka kurum na gama shirya komai ya zo ya lalata mini, gashi ya kasa ya tsare, ya hana ni ko da jin muryarki ballantana na rage zafi. Ƙwafa ta ja cikin muryar da ke nuna jin haushi matuƙa ta ce, ai ba kai ni ba wahaltuwa Munir. Na ƙara tabbatar da lallai kai ɗin na daban ne a raina, babu kuma wani namijin da zai iya kama ƙafarka. Haka dai kika ce, amma ni na san ba haka ba ne, dan da kin bari na aure ki, wani ƙaton banza bai san ciwon ki ba yana tafiya yana barin ki da rungumar filo. Amma Munir ina, mun riga mun wuce wannan wurin. Auren mutumin nan ƙaddara ce. Ban isa in kauce masa ba, kuma ma ba gashi ni da kai muna amfani da shi ba. Jin yadda ta ƙare maganar kamar a hasale ya sa shi sassauta murya ya ce, Allah ya baki haƙuri idan ranki ya ɓaci. Ni raina bai ɓaci ba, kawai dai bana son kana wani wannan maganar. An gama ranki ya daɗe, yanzu ya za a yi, in taho kawai ko? Ta yi ɗan gajeren murmushi daidai sanda ta ji ƙarar doorbell. Ta miƙe tana ci gaba da cewa, ba za ka yi haƙuri ba zuwa anjima na zo na same ka? Kafin sannan na shirya maka sosai, ka san yau ɗin ta musamman ce. Daga can ya tare ta cikin zaƙuwa, a'a wallahi ba zan iya haƙura ba, kawai ga ni nan tafe. Ta fashe da dariya tana sa hannu jikin handle ɗin ƙofar ta buɗe. Sororo ta da ido, waya a kunnenta, jikinta ya ɗauki kyarma yayin da ‘'yan cikinta suka shiga hautsinawa. Yanzu kam wace hujja za ki bani domin kare kanki? Saurin haɗiye duk wani tsoro da fargaba da ke fuskarta ta yi, gami da tamke fuska ta juya ta koma inda ta tashi. Zuwairiya da ke bakin ƙofa ta biyo bayanta gami da zama kusa da ita, ta kafe ta da idanuwa, duk da ita ba ita take kallo ba, idanunta na ga madubin wayarta. Ta ci gaba da cewa don ta tabbatar hankalinta yana tare da ita, na daɗe dama ina zargin ki da aikata aiki makamancin wannan. Na sha kuma samun hujjoji, amma sai ki kawo naki hujjan ki daƙile ni. Haba Laila, ina ilimin addinin ki ya tafi ne? Ina hankali da tarbiyyar da na san ki da ita? Duk kin zubar? Kina aikata wannan shirmen? Hold on da Allah. Ta katse ta da ƙaraji. Akan me zaki saka ni a gaba kina tuhumata? Me yasa baki tambaye ni dalili na na hakan ba, tunda kin tabbatar hakan ba halina ba ne? A sanyaye ta girgiza mata kai ta ce, baki da wani dalilin jefa kanki a rayuwar cikin haɗari. Laila, ko kin manta hukuncin mai aikata zina ne? Ballantana ga mai aure? Ban manta ba Zuwairiya. Kuma ni ma dole ce ta sa ni faɗawa hakan, don ina ganin ita ce kaɗai mafitata. Zuwairiya, ni fa ba icce ko katako ba ce ba, mutum ce mai rai wacce Ubangiji ya halitta da sha'awa. Yaya kike tunanin zan iya jurar ɗaukar watanni haka kurum ba tare da mai ɗebe mini kewa ba? Wa iyazu billah. Duk da wannan dalili ne mai ƙarfi, amma bai zama hujjar jefa kanki a wannan halin ba. Kada ki manta, kafin mijinki ya aure ki sai da ya sanar da ke irin kasuwanci, kika kuma amince. Ta ce, a lokacin na yi tunanin zan iya ne, daga baya kuma na fahimci ba zan iya ba. Shi yasa kika zaɓar ma kanki wannan mafitar? Tambaye ta tana tsare ta da idanu.
Janye idanu ta yi daga kanta ta ce, sosai ma kuwa, don iya hange na ban hango ma kaina mafita ba idan ba ita ba. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.